Wani sharrin mutum ke nemo wa kansa. Babi na shida. Na manta wajen faɗar suna na faɗa Autar Jajirtattu ko? To Jagaban Jajirtattu sunan marubuciyar ta Batulu ko? Sa'adatu wa ma? Na manta sunan ya ɗan shige min, amma dai Sa'adatu something wani abu take. Ni ma dai haka ta faɗa min, ta ce ba ta yarda ba. Idan mutum ya haihu miji ya tare a guri ɗaya ba. Za ki ci gaba da girki da duk abin da kika san haƙƙinki ne. Baba ya faɗa yana shirin fita. Mami ta ce, "Ka gaya mata na yafe mata kwanan har lokacin da zan gama wanka." Daga haka ta yi kwanciyarta. Baba ya ce, "Ni kuma ban yarda ba, yanda ta faɗa haka za a yi. Lallai zan bar maka gidanka wallahi, bari kuma na har abada. Domin wallahi na gaji da irin wannan rayuwar." Mami ta faɗa tana mayar da hawayen da ke shirin fitowa. Baba ya fita ɗakin yana jin tsaki. Mami ta miƙe ta rufe ɗakinta. Washegari da safe Mami za ta shiga toilet, tana fitowa Amina ta yi wuf ta faɗa bayan. Mami ta yi murmushi ta koma ɗakinta. Da daddare bayan an gama abinci Mami ta aiki Yusra da flas ɗin abinci. Sai ga ta ta dawo da shi ta ce mata abincin ya ƙare. Mami ta yi murmushi ta ajiye Husaina ta fita. Ɗakin Baba ta shiga ta samu yana toilet. Ta ɗauko flas ɗin abincin shi, ta zo fita suka haɗu da Inna. Mami ta raɓa ta wuce, Inna bata lura da abin da yake hannunta ba. Mami ta juye abincin a babban filet suka zauna suna ci har da cinyoyin kaza guda uku. Sun kusan gamawa Baba ya shigo bakin shi ɗauke da sallama. Ya zauna yana kallon flas ɗin abincin shi. Mami sai da suka gama cin abinci sannan ta wanke hannu. Yusra ta gyara wurin. Aisar ya nufi ɗaki. Yusra ta kwashe twins ta shiga da su ciki. Baba ya kalli Mami cike da ɓacin rai ya ce, "Yanzu don Allah abin da kika aikata kin kyauta?" Mami ta miƙa mishi flas ɗin abincinta ta ce, "A gidan mijina ba ni da abincin da zan ci, yara kuma a gidan ubansu ba su da abinci." Baba cike da mamaki yake kallon flas ɗin da ta miƙa mishi babu alamun an zuba abinci a ciki ya fita. Ɗakin Inna ya shiga, suna zaune suna cin abinci. Bai ce musu komai ba ya buɗe flas ɗin abincinsu. Shinkafa ne a cike dam kamar ba a taɓa shi ba. Ya kwafa ya fita. Inna ta biyo bayan shi domin ba ta yi tunanin ganin shi a wannan lokacin ba. Hasali ma tana ganin fitar shi ita ma ta fito zuwa ɗakinta. "Talatu, anya akwai Allah a cikin ranki?" Baba ya faɗa bayan shigar shi ɗaki.
Inna ta ce, "A'a, saboda babu guri." Baba ya ce, "Yanzu sai ki je ki sama min abin da zan ci." Inna ta fita tana hararar shi. Baba ya zauna ya dafa kai. Yana tunanin kawai ya ƙara aure ko ya huta da masifar cikin gidan. Yau Mami ta gama wanka, Ajuwa kuma ta yi ɓari sai kuka take yi, domin sai yanzu take jin ƙaunar cikin. Amina tana ta rarrashinta, Inna ta yi kamar bata san tana yi ba. Daman can ita ba ƙaunar cikin take yi ba. Da daddare Mami ta gama girki ta raba kamar yadda aka saba, amma bata zuba a kwanon Amina da 'ya'yanta ba. Ko da rana da ta yi bata zuba mata ba, domin wallahi ta ɗau alƙawarin in dai ta yi girki ba za ta ƙara zuba musu ba. Da daddare Baba ya dawo, Inna ta kawo ƙarar Mami akan ba ta zuba wa ƙanwarta abinci. Mami da ke zaune a ɗakin ta ce, "Na manta ne shi ya sa ban zuba mata ba." "To yanzu da kika ce kin manta da ita, mai za su ci ita da 'ya'yanta?" Inna ta faɗa tana hararta. "Su ci haƙuri mana. Ai yanzu rayuwar ko a gidan mijinka ne sai ka yi haƙuri, ballantana kuma babu dangin iya bare na baba." Mami ta faɗa tana murmushi. Inna ta fara masifa kamar za ta kai duka. Mami ko kallo bata ishe ta ba. Baba ya raba faɗan ya raba abincin shi ya bata rabi. Tun daga lokacin idan Mami ta yi girki ba ta zuba wa Amina. Tun Baba yana magana ya gaji ya zuba ido. Inna ta fito da sabon salo, idan ta yi girki ba ta zuba wa Yusra da Aisar. Mami ta yi alƙawarin ba za ta ƙara kai ƙara gurin Baba ba, amma duk abin da ta yi mata sai ta rama. Yau girkin Inna kamar sauran lokaci ta gama rabawa ba ta zuba a kwanon Yusra da Aisar ba. Mami ta ɗau abincin ta nufi gurin Inna, tana zuwa ta ɗau filas ɗin abincinsu ta ajiye mata nata ta yi gaba. Tana shiga ɗaki ta kulle ƙofa. Inna da ta biyo bayanta ta fara zagi kamar bamagujiya. Mami ta yi banza da ita. Ba ta buɗe ƙofa ba sai washegari da safe, shi ma saboda yara za su je makaranta. Ta je ta gaishe da Baba tare da yaranta. Za ta fita Baba ya ce, "Idan kin shirya su ki dawo ina da magana." Mami ta yi murmushi ta fita. Yusra ta shirya Aisar suka wuce makaranta. Mami ta yi wanka ta zauna ta yi make-up ta samu abaya blue and white ta saka. Masha Allah, farar mace alkyabbar mata.
Ta gyara gashinta har kafaɗa ta ƙara gyara ɗakin, sannan ta kwaso yaran ta rufo ƙofar ta fito. Tunda ta fito Ajuwa ta saki baki da hanci tana kallon ta. Amina cike da mamaki ita ma take kallon Mami kamar za ta je gasar kyau. Zainab da ta fito daga ɗaki ta yi tsaki tana hararar Ajuwa. Mami ta shiga ɗakin Baba tana rangaɗa sallama. Yana zaune, Inna tana tsaye. Ya amsa sallamar yana amsar Hussaini ta ajiye Hassan a saman kujera ta zauna. Baba ya kalli Inna ya ce, "Za ki iya zama." Ta zauna ta ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya. Ta faɗa min ta yi girki kin ɗauke filas ɗin abincinsu, bayan kuma ta zuba miki naku ke da 'ya'yanki. Eh, haka ne, ta zuba min abinci amma da abincin ya zo kan yara sai ya ƙare. Mami ta faɗa tana jijjiga Hassan da yake motsi kamar zai tashi. Tun kafin Baba ya yi magana Inna ta riga shi. Eh, haka na ga damar rabawa kuma ban yi niyyar zuba musu ba ne shi ya sa ban zuba ba. Ko kina da yanda za ki yi da ni? Mami ta yi dariya sannan ta ce, Allah ya tsare ni faɗa kan abinci sai ka ce wata mayunwaciya. Kawai dai na amsar wa yara haƙƙinsu ne. Uban waye mayunwacin don kutumar ubanki? Inna ta faɗa tana miƙewa. Ubanki shi ne mayunwaci. Mami ta faɗa fuska cike da murmushi. Baba ya daka masa tsawa yana kallon Inna. Wallahi zan ɗauki kowane irin iskanci amma ban da hora min yara da yunwa. Idan kuma kun ƙi to za ku tafi gidan iyayenku. Wannan masifar ta ishe ni wallahi. Kowane magidanci yana samun natsuwa a cikin gidan shi amma ban da ni. Masifar yau daban na gobe daban. Na rantse da Allah duk wanda ya ƙara girki ta hana yarana to sai ta tafi gidansu. Mami ta tsiyayi ruwan da ta gani a saman santa tebul ta miƙa mishi. Ya karɓa ya shanye ta ƙara mishi. Sai da ya sha sau uku sannan ya kwantar da kai jikin kujera yana sauke numfashi. Mami ta fara magana cike da rarrashi. Ni dai ka san babu yanda za a yi in girka abinci in hana yaranka. Abu ne wanda ba zai taɓa faruwa ba. Don Allah ka kwantar min da hankalinka. Wallahi ba na son ganin ka cikin damuwa. Baba ya riƙo hannunta yana saka mata albarka. Inna da ta cika ta fam ta fara zagin Mami tana cewa, idan baki yi hakan ba ai ba za a san dangin karuwai ba ne. Ni karuwa ce a gurin mijinki kamar yadda kika faɗa. Mami ta faɗa tana kashe mata ido ɗaya. Inna ta ɗaga hannu za ta mare ta. Baba ya riƙe hannun cike da gargaɗi ya tura ta waje ya rufe ƙofar shi. Inna tana zaune a bakin ƙofa kamar kayan wanki. Zainab da ta lura da abin da ya faru ta zo ta kama ta suka shiga ɗaki. Suna shiga Inna ta fashe da kuka cike da tashin hankali. Tana tunanin yaushe ta yi saken da har Baba yake iya mayar mata da magana. Yaushe ya fara goyon bayan Mami a kanta. Lallai ta yi barci da yawa kuma ya kamata ta farka. Yaran suka kewaye ta suna rarrashinta. Zainab cike da ƙudurin sai ta zane Mami kamar wata 'yarta. Da rana Ajuwa ta yi girki Zainab ta ɗau abincin Mami domin ta kai mata. Ta fito tana shirin shiga ɗaki ta ji an watso mata abu mai zafi a bayanta. Da sauri ta duba ta ga ko waye. Zainab ce tsaye tana huci ta ce, "Daman na yi alƙawarin sai na rama wa mamanmu cin kashin da kike mata." Ajuwa, Khadija, Aisha, Amina suna ganin abin da ya faru suka fara tafi suna dariya. Mami ta riƙo Zainab ta rufe ta da duka. Ganin kamar dukan baya shiganta ta janyo dorinar da ke ƙofar ɗakin ta rataye ta fara zabga mata. Ajuwa ta nufo gurin ta kai wa Mami duka. Mami ta murɗe hannunta ta haɗa da ita. Zainab ta yi laushi kamar gasasshen biredi. Ajuwa tun tana tare dukan ta fara ihu tana kiran sunan Inna. Khadija, Aisha, Amina suka nufo gurin Mami. Ganin za su tarin mata ta rarumi taɓarya ta bi su da shi suka watse. Inna ta fito daga ɗaki ta nufo gurin tana ƙarasawa Baba ya yi sallama. Mami jin an riƙe dorinar ta ɗago a fusace suka haɗa ido da Inna. Inna ta saki dorinar ta yi baya da sauri Mami ta ci gaba da zane Ajuwa da Zainab. Inna ta fashe da kuka. Baba ya karɓi dorinar ya shiga da Mami ɗaki. Firij ya buɗe ya ɗauko ruwa mai sanyi ya bata ta sha. Tana gama shan ruwan ta fashe da kuka. Baba sai da ya bari ta yi kuka sosai sannan ya rarrashe ta. Ya juye mata ruwan flask ya ce, "Je ki yi wanka ki zo mu yi magana." Mami ta miƙe ta shiga toilet ta yi wanka ta fito. Har yanzu Baba yana zaune. Ta shirya cikin kaya marasa nauyi ta zauna tana fuskantar shi. Tabbas na san wace ce ke, kuma zan bayar da shaidar hakan ko a ina ne. Mami ta share hawayen fuskarta ta bashi labarin abin da ya faru. Baba ya miƙe ya fita. Ɗakin Inna ya shiga ya same su zaune suna zagin Mami. Khadija da Aisha sun ci alwashin sai sun rama musu dukan da ta yi musu. Baba ya ce, "Wallahi ban haifi ɗan da zai rinƙa dukar min mata ba, kuma ba zan haifa ba har abada." Inna ta miƙe cike da masifa ta ce, "To shanyayye sallamamme, ta gaya maka ƙarya da gaskiya kamar yadda ta saba ko?" Cike da Da mamaki Baba ya ce, "Waye sallamammen? Kai ne sallamamme wanda bai san." Baba ya zabga mata mari sannan ya ce, "Ƙanwarki ta koma inda ta fito daga yau zuwa gobe ko kuma ki bi ta ku tafi gidanku." Inna ta buɗe baki da hanci tana kallon shi. Zainab, Ajuwa, Aisha, Khadija, Amina kowa ya yi mamakin jin furucin bakin Baba domin abu ne wanda bai taɓa faruwa ba. Washegari kamar yadda Baba ya faɗa Amina ta shirya da 'ya'yanta, Khadija ta bi ta suka tafi tare. Bayan sati ɗaya, Inna ta gama girki ta shiga ɗakin Baba, Mami na zaune tana kallo. Inna ta shiga toilet ta yi wanka ta fito ta nufi ɗakinta, daman ta yi alwala ta yi sallar azahar. Sannan ta shirya babu kwalliya babu komai ta koma ɗakin Baba. Tana zuwa ta tsaya a kan Mami ta ce, "Amman yau kin san ranar girki na ne ko?" Mami ta yi banza da ita. Inna ta fara janye zanin gadon tana faɗin, "Ɗaga min zanin gado." Mami ta miƙe tsam, ta kwashe yaranta ta bar mata ɗakin. Da daddare aka aiko ana kiran Zainab, cike da alfahari ta shirya ta fita tana taku ɗai-ɗai, riga da siket ne a jikinta ya kama ta kayan sosai. Ƙaramin gyale ta yafa ta fita, Inna tana kallon ta bata hana ta ba. Zainab bata shigo gida ba sai ƙarfe 11. Ta rufe gidan sannan ta yi shirin kwanciya. Tun daga lokacin Zainab kullum sai ta yi baƙo. Wani lokacin idan ya zo a cikin mota ake yin hirar. Ajuwa ta gama idda, zawarawa ta ko'ina zuwa suke. Wanka take yi kamar budurwa. A cikinsu ta tsayar da mutum guda ɗaya domin ta amince da hankalin shi. Musa saurayi ne bai taɓa aure ba. Da misalin ƙarfe 5 na yamma suna zaune ana fira. Aisha ta sako zancen yarinyar maƙociyarsu da take yawo. Inna ta dage tana ta zagin ta har da cewa 'yar iska ce da sauransu. Haka Inna ta dage tana zagin yarinyar, daga nan suka fara ɗauko labarin yaran da suke rashin ji a cikin unguwar. Inna tana ta aibata su da ce musu marasa tarbiyya, sun ƙi aure sai yawon banza a gari suna iskanci. Har zuwa sallar magariba, sannan suka tashi daga zaman gulmar. Iyayen Musa sun zo neman auren Ajuwa, kuma an ba su. Cike da farin ciki Inna ta fara shirye-shiryen biki, duk da cewar Ajuwa ta so Sa'idu ya mayar da ita, amma Inna ta zage ta tas ta kira ta da mara zuciya. Haka nan ta haƙura za ta auri Musa. Yau girkin Mami kuma Inna ba ta cire zanin gado ba, kamar yadda ta saba. Mami ta manta ta kwanta a kai. Hussaini yana gabanta Hassan na bayanta, tana kwance ta kunna TV tana sauraron wa'azi. Barci ya ɗauke ta. Inna ta shigo za ta cire zanin gadonta, ganin Mami a kwance tana barci ga yara bai sa ta juya ba. Da ƙarfi ta janye zanin gadon, Hussaini ya faɗi ya fashe da kuka. Mami ta farka tana salati, duk da haka Inna bata fasa jan zanin gadon ba. Mami ta miƙe da sauri ta ɗau Hussaini. Ganin Inna za ta yar da Hassan a ƙasa, da sauri ta kwantar da Hussaini a saman kujera ta riƙe zanin gadon tana cewa, "Dole ki nemi kashe min yara saboda kina baƙin ciki da su." Inna ta ci gaba da jan zanin gadon ba tare da ta ce komai ba. Mami ta gama fahimtar inda ta dosa domin ta ƙi ba ta damar da za ta ɗauke Hassan da ya farka yana ihu. Mami ta sa ƙarfi gaba ɗaya ta hankaɗe Inna ta ɗauke Hassan. Inna tana ɗagowa ta zabga mata mari. Za ta ƙara, Mami ta riƙe hannun ita ma ta rama marin. Daga nan dambe ya kaure. Mami ta yi ƙoƙari domin ta kare kanta, Inna ta ɗauko gilas cup a saman center table za ta buga wa Mami. Da sauri ta kauce ya samu TV ya fashe. A duk wannan abun a kan idon Baba. Mami ta ɗauko kwalbar lemu ta jefa wa Inna, kai ya fashe ya fara jini. Baba da ya ji ƙafarsa ta yi nauyi ya zauna yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Duk da haka rigimar bai ƙare ba. Jini ne yake fita daga jikin Inna, amma ta dage sai ta rama. Gaba ɗaya ɗakin ya hargitse. Ga shi Mami tana son ta je gurin yaranta da ke kuka, amma Inna ta hana. Yusra da Aisar suka shigo ɗakin, sauran yaran ma suka taru a bakin ƙofa. Ajuwa ta yi tsaki tana cewa, "Haba don Allah, ya za ki tsaya kina dambe da wannan abun har ki tsaya ta ji miki rauni haka?" Baba ya rarumi takalmi ya jefa mata ya kwashe yaran shi ya kalle su ya ce, "Kowa ta tafi gidan ubanta sai na neme ta, kar wanda ya tafi min da yarana." Daga haka ya fita hannun shi ɗauke da Hassan da Hussaini. Jiri ya kwashe Inna ta faɗi. Mami ta fita zuwa ɗakinta. Ajuwa da Zainab suka kama Inna zuwa ɗaki. Kamar yadda Baba ya faɗa Mami ta haɗa kayanta zuwa gida. Inna kuma babu inda ta je. Zainab ta kira mai kemis ɗin unguwar ya mata diresin ɗin ciwon da ta ji, ya rubuta mata magani. Mami tana shiga gidansu ta fara jin kukan Hussaini. Da sauri ta ƙarasa ciki ta karɓe shi a hannun Hajiya. Ruwa ta fara ba shi kafin ta shayar da shi. Sai da ya ƙoshi sannan ta ɗau Hassan shi ma ta shayar da shi. Hajiya ta ɗau Hussaini ta goya.
Ta miƙa wa 'yar aikinta Hassan ta goya shi. Mami ta gaishe da Hajiya sannan ta shige ɗaya daga cikin bedroom ɗin da take sauka idan ta zo. Wanka ta yi da ruwa mai zafi sannan ta kwanta. Lokacin da Baba ya fita da twins gidan su Mami ya tafi. Sun gaisa da mai gadi sannan ya miƙa mishi yaran ya ce, "Don Allah ka miƙa wa Hajiyansu, mamansu za ta zo yanzu." Mai gadi ya karɓe su Baba ya koma gida. Ɗakin Mami ya nufa ya samu Yusra na dafa taliya. Aisar yana wanke-wanke, domin Mami ta koya wa yaranta aiki, ba ta yarda yaro ya zauna ba. Har ya zauna sai kuma ya miƙe ya tafi ɗakin Inna. Tana zaune kanta yana naɗe da bandeji. Ajuwa da Aisha na zuga ta, Zainab tana danna waya. "Me kike jira baki tafi gidanku ba?" Baba ya faɗa yana tsare ta da ido. "Wallahi babu inda zan je. Wallahi idan har baki bar min gida ba to a bakin aurenki duka igiyoyin uku." Baba ya faɗa yana barin ɗakin. Inna ta fashe da kuka tana cewa, "Matarka ta fasa min kai, amma duk da hakan laifina kake gani. Wallahi sai kun yi nadamar hakan kai da ita." Hijab ta janyo ta sa ta fita, yaran na zaune sun kasa motsi, domin lamarin har yanzu mamaki yake ba su. Washegari da safe Baba ya je bikon Mami gidansu, duk da cewar sun yi magana da Hajiya akan abin da ya faru, amma auren Baba ya fita a zuciyarta gaba ɗaya, domin tun farkon aurensu take fuskantar matsala har zuwa lokacin da ta haifi Yusra. Bata huta ba lokacin, idan Inna ta yi mata abu sai dai ta shige ɗaki ta ci kuka ta goge hawaye. Amma da ta haifi Aisar sai komai ya canza, idan ta yi mata abu ita ma ramawa take yi. Suna tafe a cikin napep babu mai cewa komai har suka ƙaraso gida. Mami bata jira shi ba ta shige gida Hassan na hannunta. Tana shigowa ta ga an sha gabanta, cike da ɓacin rai ta ture ta ta wuce ɗakinta, bata tsaya duba ko waye ba. Zainab ta miƙe tana kakkaɓe jiki. Baba ya shigo hannun shi ɗauke da Husaini. Ɗakin shi ya nufa yana kiran Aisha. Ya zauna a saman kujera. Aishan ta shigo da sallama hannunta ɗauke da filas ɗin abinci ta ajiye a gaban shi sannan ta miƙe za ta fita. Baba ya miƙa mata Husaini ya ce, "Kai shi gurin maman shi." Aisha ta karɓe shi tana ta yamutsa fuska. Baba ya tsayar da ita yana cewa, "Allah ya sa in ji hayaniya idan kin shiga ɗakin." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.